بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɗan takaitaccen sako, ɗan takaitaccen bidiyo nake so ne a safiyan yau zuwa ga ainihin ɗan ƙungiyar shaidanu fitinannu da Allah ya jarrabe mu a wannan zamani, wato Wahabiyawa da Kawarijawa da Mutazilawa da Allah ya jarrabe mu da su. Mu kuma al'umma Annabi, wannan shine babban jarabawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe mu. Sako na dai takaita zuwa ga wannan buzu da ya zo daga Agadas. Ni da na gansa ma na ɗauka ko mai sai da dankali ne, ko mai sai da maganin basur ne, ban ma ɗauka ce malami ba ne. Lokacin da ya hau ya zo ya zauna a kan tsinanniyar kujeran ainihin wani malami daga cikin malamin su wanda ya ce baya bukatan taimakon wanda yake taimakawa al'umma, wanda kowa yana bukatan taimakon shi. Wallahi ni na ɗauka tallan magani ya zo yi ko ya zo neman aiki ne. Damu a Nijar akwai wanda ma ya karanta kawaidi ne. Ni na ɗauka kawai su jahilai ne, ma ban ɗauka ma cikin su an samu malamai ma har an samu waɗanda yan cikin waɗanda ma ba su da amfani, ilimin su bai da amfani ba. Wallahi ban ɗauka a Nijar suna da malamai ba har an samu wadda ilimin su bai da amfani. Ashe suna da shi. To, Allah ya taimaka. A buzu daga Agadas, ka koma ka sha shayi ka yi bacci. Wannan dagan ba fannin ka ba ne. Ba za ka iya komai akan wannan ba, don zama da kai ya kai minti ina ga kusan 30, ba hadisi ba aya, sai kame kame da shirme. To in ma ka zo neman suna ne ba za ka samu ba, in ma ka zo neman wani abu ne ba za ka samu ba. Mu a nan mun fi ƙarfin ka, wannan dagan ba da kai ba ko ba da ku da a yi wannan dagan ba, don dukkan ku ba kuma kai a zauna da ku a tattauna akan wannan dagan. Wanda tun da ya zo ya zauna da ya ce burinsa Abul Fatahi, Abul Fatahi, duk raddinsa ya kare Abul Fatahi. Abul Fatahi ya riga da ya sole muku ido, ba yadda kuka iya, mutum ne wanda ya fi ƙarfin ku, sai haƙuri, sai haƙuri, ciwon ido sai haƙuri, ya riga da ya zame muku ciwon ido, ba abin da za ku iya. To bari ka ji, awa ba'unal awwalina, wannan dagan ko da ubanninku na farko ba su iya yin komai akan wannan dagan. Awa ba'unal awwalin, ko da iyayenku da suka kafa ku a kan wannan turba, a tono su su fito su dawo, da akwai hali ba su iya kare kanku bare su kare akidansu akan wannan tafiyan da kuke yi. Ƙarya yayi, cewa yayi duk wanda yake kan akida ta tauhidin Ibnu Taymiyyah al-Harrani yana bautan gunki. Ta ya mutum da zai ce maka Allah yana zaune akan wata kujera al'arshi, kuma yana zaune akan mala'iku suna riƙe da shi? Idan aka kawo aikin bayi ƙarfe 11:30 na dare, idan ya kalli aikin zunubi ya yi yawa, sai zuciyan Ubangiji ya ɓaci, subhanallah, a faɗin Ibnu Taymiyyah, sai kujeran ta yi nauyi, sai kujeran ta yi nauyi, mala'iku su ji Allah ya musu nauyi. Ka ji wannan tauhidi, haka tauhidin yake, haka yake rubuce, haka Annabi Muhammad ya rubuta mana. Allah yana exercise, yana gudu, Allah yana motsi, Allah yana kwikwi kwikwi. Wannan shine tauhidin ku? Duk wanda yake kan irin wannan tauhidin mujassimi ne, bautan gunki yake yi. Ko da ka Musa. Wannan shine kawai. Ibnu Taymiyyah ya ɗaura ku akan wata akida mara kyau. Kuma wannan fahimtar da ya zo ya raba tauhidi, Annabi Muhammad bai raba tauhidi ba, shine uwar goni, uwar gwaninta mai raba tauhidi. To wallahi ko shi aka tara kan wannan akidan, wallahi bai isa ya ja da mu ba, ballantana ko fasikai. Qul na'am wa antum dakirun. Da ku tafi ne kawai kuna cikin asara, kuna ɗemu, kun shiga ɗemuwa, kun rikice, kun rasa kare kanku, kun rasa kare aƙidanku. Sabili daga buzu daga Agadas, a ɗan maka shayi ka tattara koma. In ma ka zo saboda neman kuɗi ne, saboda mun san namun yunwa ya addabe ku. Wataƙila ka zo neman abun da zaka ci ne gurin malam, malam ya ɗan ma abun da zaka ci ka tafi, amma dai dagan ma ta fi ƙarfin malam bare kai. Malam ma ya fito ya kare dagan, dagan ta fi ƙarfinsa, ballantana kai jahili cikakke da an kalle ka, wallahi ni kan na ɗauka mai tallan magani ne. Dube shi ba. Ya zauna minti 30 ba hadisi ba aya ba komai sai kwatance kwatance.
Idan kuna bautan Ibn Taymiyyah irin kalan fahimtar da muka ga a cikin littattafansa, to bautan gunki kuke. To kuma abin da yake nuna wa cewa kun yadda da irin kalan tauhidinsa, don ba ku fito kuka masa inkari ba kamar yadda kuke shiga cikin littattafan mu kuna wa malamin mu inkari. Inda gaske kuke yi, ku ba shaidanu ba ne, inda gaskiya take, to ku fito ku fara ma Ibn Taymiyyah raddi kafin nan ku fito ku fara mana mu raddi. Wannan shine gaskiyar magana. Bayan da za a yi ka zo kana ma malamin mu raddi, kuma irin fahimtar malamin mu shine fahimtar malamin ka. Wa wannan shine abun da mu ba za mu yarda da shi ba. Alaikum salam, yana zuwa. Wannan shine abun da ba za mu yarda da shi ba. Ashirul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna. To don haka mu da mu tara ku dukkanin ku baki ɗayan ku, da ku da mazan ku da matan ku, waɗanda kuka kasance kuna bauta wani Allah ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, to dukan ku min dunillahi fa hudan ila siratil jahim, da mu shiryar da ku akan hanya matafiya wutar jahannama, da mu ita ne tafi dacewa da ku. Wa qabla babun ala babin yatasaalun, kuma sashin suna tambayar sashi game da aiki mummuna da kuke yi. To haka mu wannan ba za mu yarda da wannan alkibla ko akida da kuka zo da shi wanda da ku rusa mu ba. Don haka wallahi ko ubanninku na farko ba su isa su ja da mu akan akidan mu ba. Don haka kuma ba abun da kuka isa ku yi da mu. Ka zo ka gama iya hayaniyanka da shirminka da lalacinka, ka tafi. Ka tattara ka koma Nijar ɗinka, wannan dagan ta fi ƙarfinka, ba ka iyawa, malaminka ma ba zai iya ba. Wannan shine takaitaccen sako da nake so na isar zuwa ga ainihin Buzu daga Agadas da ya zo saboda ya taimakawa Malam Idris da to hayaniya. Wannan shine da takaitaccen bidiyo da nake so ne. Shi ma kan malam ɗin za mu waiwaitanci, amma shi kai da magariba. Allah ya saka mana, Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatunmu. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.